Ya aka yi da wanne ka shigo yanzu?
Malam Ryan, ka san shi a rayuwa idan, in fact, mu a arewacin Najeriya ya kamata mu dinga girmama manyanmu.
Akwai marasa girmama manya ne?
Gaskiya yawancin 'yan arewacin Najeriya yanzu bayan da ake kaskantar da babba ɗan arewa irin arewacin Najeriya.
Me ya faru?
So bayan da za ka kalla mutum ya kafa, bayan da a arewa ne kaɗai za ka kalla wani ya kafa kyamara ya sa datan shi na 1 gig ko 2 gig ya kafa ya zage wani babba daga sama har ƙasa. Wanda babban nan idan ka kalle shi yau a arewacin Najeriya, irin manyan da muke da su, idan yau muka rasa irin su Shehi Marafan Sokoto Abdulaziz Yari. Na ga wani bawan Allah ne a TikTok ya kafa kyamara, wani mai suna Nazifi. So ya kafa kyamara yana zagin Abdulaziz Yari, yana cewa Abdulaziz Yari mai gida Marafan Sokoto mutunci. Wanda ni a gani na, a ɗabi'a irin namu na arewa, a tarbiyya irin namu na mutanen arewa, saboda muke da addini, part of Christian and Muslim, babu addinin da ya ka zagi babba, balantana wanda ya riƙe matsayi, ya riƙe wani matsayi a ƙasa, wanda ya yi House of Reps shekara 8, ya zo ya yi party chairman, ya zo ya yi gwamna shekara 8, gashi serving sanata ne a yanzu. So ka san ko idan bai zaune lafiya da al'ummarsa, ba zai wakilce su tsawon shekarun nan yana kan madafun iko tun da ya fara siyasa har yanzu akan madafun iko yake, wanda a gobe so suke zo ya tsaya takara su ƙara zaɓen shi saboda adalci irin nashi da kuma kyakkyawan wakilci da yake musu. Sai za ka kalli Marafan Sokoto ka ce Marafan Sokoto shi yana ya ji kunya, ya kasa ba al'ummar shi tsaro na yankin Anka. Abin da ya kafa kyamara wannan bawan Allah yake magana a kai.
Bai kamata ya maganar tsaro ba ne?
Bai kamata ba.
Abdulaziz Yari.
Ai Abdulaziz Yari shine gwamna? Ba shine gwamna ba. Sai dai yana da rawar da zai taka a matsayin shi na tsohon gwamna, a matsayin shi wanda yake tare cike gwamnati, wanda suke gaba gaba a wurin mai girma Bola Ahmed Tinubu. Wanda yau idan ka tara Abdulaziz Yari a arewacin Najeriya a yanzu, a mutane wanda ake ganin su da kima da mutunci, wallahi ban yi tunanin akwai wanda ake ganin shi da kima da mutunci a yanzu a arewacin Najeriya irin Abdulaziz Yari ba. Saboda Marafan Sokoto, saboda na farko masana addini ne, na biyu mutum ne wanda yake tallafawa al'umma, kuma mutum ne wanda ya san yake jagoranci al'umma cikin adalci. So ya ka kalle shi ka ce ya kasa kawo ma al'ummar shi na yankin Anka tallafi. So matsalar tsaro abu ne wanda yake dukunkune. In ba ka san matsalar tsaro, kar ka fita, kai ka da ka fito media kai magana akai.
Mutum ya tsoma baki.
Kar ka zama magana akai. Baka san irin gudunmawar da Marafan Sokoto yake barawa ba akan al'ummarsa. Kai ba dan Zamfara bane. So yau ka kafa kyamara kana cewa al'umma Marafan Sokoto bai da kishi, ba shi da kishi, ya kasa kawo ma al'ummarsa, ya kasa kawo ma al'ummarsa ɗauki. Kai ka san irin gudunmawar da Marafan Sokoto yake kawowa? Bai kamata ba. Ya kamata a kullum a arewacin Najeriya mu kasance, idan shawara zaka bada, akwai yanayin da zaka bada shawara a matsayinka na ƙarami. A matsayinka Ba shawara ga rashin kunya ne.
Shi ba shawara bada ba. To.
Idan har shawara zaka bada, akwai kalaman da ya kamata ka yi amfani da shi na bada shawara. Bai kamata mu kasance masu ma manyan rashin kunya ba. Wanda a kwanakin nan da a watan da ya wuce, last month da ya wuce, Marafan Sokoto ya sayo taki sama da trailer 500. Ya ce zai raba ma al'ummarsa yankin al'umma, ya ce manoma kaɗai za a raba ma, ya raba rabin kuɗin takin, ya raba biyu. Ya ce duk manomin da ke wannan yankin Anka, yake faɗin Zamfara State ma gaba ɗaya, ya ce a saida masa da rabu, a karɓar rabin kuɗin takin. Kaga ba Cikakken kuɗin buhu ba.
Ba cikakken kuɗin buhu ba.
Kaga alheri ne yayi, amma baka taɓa ji 'yan midiyan arewa sun fito suna faɗan alkhairin da ya ba. Ire-iren alkhairin da Marafan Sokoto yayi yana da yawa a arewacin Najeriya, amma baka ji suna fita zai aibun su, sai da a tura su zo su faɗa aibun Marafan Sokoto. To ina so ku sani, idan rana ya fito, tafin hannu bai taɓa kare wannan rana. Kuma idan Allah ya ce za ka yi, sai ka yi. Abin da kai kamata duniya ta dana, abin da kai shi za a yi maka. So ka sani, wata ran kai ma watakila kai da kafa kyamara baka san me za ka zama gaba ba. Idan har ka zagi wani, kai ma wata ran za a zagi naka. To ya kamata mutanen arewacin Najeriya mu gane, yau idan mu zage, idan mu ci mutunci irin su Marafan Sokoto, wa muke da su yau? Wa muke da su wanda suke kare mana mutunci, wanda suke taimakon mu, suke taimakon al'ummar mu irin su Marafan Sokoto? Babu. Mu a jam'iyyar APC a yanzu, wallahi babu wanda, babu wanda a dai North a yanzu da faɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya, babu mutum mai mutunci, mai taimakon jama'a, wanda yake abin hannun shi yake tallafawa al'umma, part of Christian and Muslim, irin Marafan Sokoto. Shi yasa ga nake kira da mai girma Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasarmu na 2027 kuma shugaban ƙasarmu a yanzu. In dai ƙuri'an arewa ake so, in dai kuma so ake a tallata jam'iyyar APC, wallahi babu wanda nake ganin za a ɗauko a ba DG campaign ya ma mai girma Bola Ahmed Tinubu aiki irin Marafan Sokoto. Yasa ana kira da mai girma Bola Ahmed Tinubu a yi gaggawan ba mai girma Marafan Sokoto DG campaign.
Dan shine kaɗai zai iya fitowa ya yi tallan mai girma Bola Ahmed Tinubu, ya tallata mai girma Bola Ahmed Tinubu, ya faɗa manufofin mai girma Bola Ahmed Tinubu. Babu wanda zai wani irin Marafan Sokoto. So shi yasa ga yawancin duk masu suke zuwa suke fita suke ɓata Marafan Sokoto, suna ɓata Marafan Sokoto saboda kyakkyawan niyyar da yake da shi da kuma kyakkyawan halaka da yake da shi da mai girma Bola Ahmed Tinubu.
Masu ɓata Su suke ko kuma sa su ake?
Turo Sasa ake yi.
Turo su ake?
Turo su ake yi.
To me riba?
Yanzu kamar wannan ƙasƙantaccen da ya fito, wannan Nazifin da ya fito yake zagin Marafan Sokoto, yake faɗa, yake ce Marafan Sokoto ya ji kunya, ya kasa kawo ma al'ummar su tallafi Akan harkar tsaro.
akan tsaro.
Ba shine gwamna ba, kuma baka kai Marafan Sokoto san al'umma sa, dan Zamfara ne shi.
Shi ma.
Kuma ɗan yankin da ya fito da kuma bai duk inda zai je a faɗin duniya bai gadara da ko ina an ba wannan yankin ba. Kai ka kai shi jin zafin abin da ke faruwa a Zamfara, kuma kai ka san irin gudunmawar da yake badawa.
Shi Nazifin ba dan Zamfara bane?
Ba dan Zamfara bane. So ka fito ka kafa kyamara kana cin Marafan Sokoto ya ji kunya.
Kana nufin an sa shi kenan?
An sa shi ne. Ai ire-iren suna da yawa. Ire-iren suna da yawa. An yi wani sati 3 da suka wuce zuwa wata ɗaya, baka ji sun fito suna ta ɓata Marafan Sokoto ba? Allah bai zo ya wanke shi ba? Saboda in kana da kyakkyawan niyya, idan kana da kyakkyawan halaka da talaka, kuma duk abin da kai kira dan Allah ne, ba sai al'umma sun zo sun wanke. Wallahi duk wani ɓatanci da hauka, kar ka jira wani ya zo ya kare ka, Allah da kanshi zai wanke ka. Ai Marafan Sokoto da shi kainuwa ne da shi daga Allah. Allah kaɗai yake wanke shi, ba mutum ba. To in duk yadda za ku yi da sheri da ɓatanci, wallahi babu abin da za ku iya masa. Kuma idan Allah ya ce Marafan Sokoto sai ya zama yanda Allah ya ɗago shi ya zama, wani kuke ganin shi ba wani bane. Wa'anda suke turo ku suke magana Marafan Sokoto ɗaya yaran su ne, suke ce Marafan Sokoto da yaran su ne, da yaran gidansu ne. Allah ya zo ya zama, kakan haifa ɗa ma ya zo ya zama shugaban ƙasa, kai baka zama shugaban ƙasa ba. Kakan haifa ɗa, kai kana jahili, kan haifa ɗa ya zo ya zama babban malami. To Allah bayan da ba iya. To idan Allah ya yi mutum, Allah ya san sirrin da ya sa ya aje mutum.
Allah ya zamu da
So Marafan Sokoto da shirya daga Allah. Wallahi duk yadda za ku yi ku ɓata shi ko ku dasa hasken shi a arewacin Najeriya, ba za ku taɓa iya ba, da ku da iyayen gidanku. So Marafan Sokoto ikon Allah ne, sai dai ku jira lokaci, lokaci shi ne.
To su daina magana akan shi kenan?
Kar ku sani maka ai.
Su ci gaba kawai.
Su ci gaba. Ai wannan abun Ai wannan ai aiki suka samu.
Sun samu aikin yi.
Ka san yanzu a arewacin Najeriya, in kana so makiyan Marafa su zawo ka su baka kuɗi ko su ɗauki wani abu alheri su ba, sai ka bata Marafan Sokoto. Idan baka bata Marafan Sokoto ba, in kana so a jawo ka ga makiyansa kenan a jam'iyyar APC, da makiyan suna cikin jam'iyyar APC ne. Wanda suke ganin ya fi su kusanci da mai girma Bola Ahmed Tinubu. Sai da mai girma Bola Ahmed Tinubu bai da masoyi a arewacin Najeriya a yanzu saboda Marafan Sokoto. Kuma babu wanda yake fito da dukiyarsa yake ma mai girma Bola Ahmed Tinubu aiki in ba Marafan Sokoto ba. Shi yasa ga muna yaba ma Marafan Sokoto, muna tare da shi 100%. Dan ka san na daina tafiyan mai girma Bola Ahmed Tinubu, shi ya dawo ni, ya dawo da ni, saboda kuma kyakkyawan aniyansa da kuma kyakkyawan abubuwan da tafiyarsa da yake na jagoran mu a gidan Abdulaziz Yarin. Mai girma Habu Ɗan Tabawa.
To
Ka san shine zaki a gidan mai girma Marafan Sokoto.
To madalla.
Shine masoyin Marafan Sokoto na hakika. Shine wanda yake fitar da dukiyarsa yake ma al'umma aiki ba tare da Marafan ko Marafan Sokoto ya sani ko bai sani, kullum cikin hidimtawa al'umma yake.
Allah ya
Mai girma Ɗan Habu Ɗan Tabawa. Ka san mutum ne maso da in ka samu masoyi a gida Masoyin Marafa ne.
Yana son Marafa sosai. To Allah ya samu.
Mutum ne ya mara ya kamata in je in ɗauke kan kai ka wurin mai girma Habu Ɗan Tabawa, mai gidanmu.
To madalla.
Jagoran mu, ciyaman ɗinmu a gidan Marafan Sokoto.
Marafa. Allah ya samu.
Ya kamata mu samu lokaci ɗauke ka kuje ku gaisa, ku gana da shi, ya san ka.
Haka. Allah ya samu dace.
Dan mutum ne na masoyi, mutum ne na jama'a. Kullum cikin hidimtawa al'umma, kuma duk abubuwan nan da ke yana yi ne da Marafan Sokoto. Mai girma Habu Ɗan Tabawa.
To madalla.
Da shi yasa kaga mu muna tare da wanda su san darajar al'umma. Shi yasa ban zo wallahi ba so mai da ba da raddi ba. Amma ina so ne in ja kunnin shi kafin yayi magana akan Marafa, ya san wane ne Marafa. In za ka yi magana akan mutum, ka san wane ne shi. Maganar tsaro abu ne da ke dukunkune. Ko ba za ku taɓa zuwa ku faɗa alkhairin da duk irin hidimtawa da irin gidajen marayu da yake da shi, da irin tallafawa mutane da yake yi, da irin tallafawa matasa da duk arewacin Najeriya. Wa yake ɗago matasan da Marafa Sokoto ke ɗagowa? Wa yake da jama'an da Marafa Sokoto yake da shi kaf arewacin Najeriya? Shine Buhari na biyu a yanzu arewacin Najeriya. Idan ka cire marigayi Janar Muhammadu Buhari, yanzu kaf arewa ba mai jama'an Marafan Sokoto. Kuma duk inda zai je, both of Christian and Muslim, shi ke da jama'a. To shi muke fatan a bashi jagorancin tafiyan kamfen ɗin nan.
Allah
Kuma muna tare da jam'iyyar APC a dan Marafan Sokoto ne, saboda kyakkyawan aniya da yake da shi.